Yau 12 ga watan Yuni, ranar da 'yan Najeriya ke murnar zagayowar ranar dimokuraɗiyyar ƙasar. Wannan rana ce mai matuƙar tarihi, ranar da tarihin ƙasar ba zai taɓa mantawa da ita ba. Idan muka yi waiwaye kuwa, a shekarar 1999 Najeriya ta koma mulkin farar hula, inda shugabanni da dama suka yi alkawarin samar wa ƙasar wutar lantarki, magunguna, samar da isasshen tsaro ga al'ummar ƙasar. Idan muka yi waiwaye kamar ɓangaren samarwa al'ummar ƙasa da tsaro, shin Najeriya ta sha roman dimokuraɗiyya kuwa? Yanda yanzu ɓangaren harkar tsaro komai ƙara ta'azzara yake da ƙara taɓarɓarewa. Harkar makarantu kuwa, za ka ga yanzu makarantu babu isasshen fankoki a cikin kilas. Shin shi ma Najeriya ta sha roman dimokuraɗiyya kuwa? Ɓangaren wutar lantarki, za ka ga ɓangaren wutar lantarki ko da yaushe abin ƙara ta'azzara take, inda yanzu ɓangaren wutar lantarki a baya yanda ake biyan kuɗin yanzu ma ya bambanta. Shin a nan za mu iya